Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. A ‘yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, akwai abin da ya shafi fassarar mafarki. Na zaɓi in ɗan riƙa mana jawabi akan abin da ya shafi fassarar mafarki domin mutane su riƙa sanin ma'anonin wasu mafarkai-mafarkai da suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa idan ɗayan ku ya mafarki ya ga abu mai kyau, ya ce ar-ru'ya as-salihatu min Allah. Ru'ya wato a mafarki mai kyau wato daga Allah yake, inji manzon Allah. Sannan mummunan mafarki daga shedan yake, inji manzon Allah. Annabi ya ce idan ɗayan ku yayi mafarki mai kyau, to ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da wannan mafarki, sannan ya wato ainihin gaya ma abokansa mutanen kirki masoyansa, kamar da Allah ya ce fa amma bi ni'imati rabbika fa hadith. Idan mutum kuma ya mummunan mafarki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ya faɗa ma kowa, ya nemi tsaron Allah daga wannan mafarki. To daga cikin abin da ya shafi mafarki, daga ciki akwai abin da ya shafi kukan jarirai a mafarki. Shi mai kukan jarirai yake nufi a cikin mafarki? Malamai da dama kamar Ibn Sirin, wanda aka fi sani shahararren malamin da ya fi bayani ko kuma ya kware wajen fassara mafarki, ya yi jawabi kan cewa kukan jariri cikin mafarki da kuma dariyansa. Idan jariri yana kuka a mafarki, yana ko kuma mutum ya yi mafarkin wato abin da ya shafi jariri yana kuka a bacci, ko kaga jariri na kuka, yana nuna cewa akwai wani ƙalubale da kuma damuwa da ibtila'i da zai iya riska. Hakanan kuma kishiyanta dariya yana nuna cewa akwai sa'ada da nasara a rayuwa da kuma cin nasara da kuma arziki mai yawa da wannan bawa zai samu idan ya ga mafarki, yana mafarki yake yana ganin jariri na dariya a mafarki. To wannan duka yana daga ciki. So da dama idan mutum ya mafarki yakan tabbata, duk da Allah ya tabbata mana, Allah ya magana kan cewa akwai yaye-yaye mafarki kamar adghafu ahlam. Akwai mafarkin da za a ga shi ba gaskiya ba ne, kawai wannan ba a ɗaukan shi a matsayin gaskiya, yaye-yayen mafarki ne. To a daidai wannan lokaci idan mutum ya yi mafarki mai ma'ana, to ya tambayi malaman masu fassara. To lamari na abin da ya shafi mafarkin jariri yana kuka, to yana nuna ma'anan cewa wannan jariri ko wanda ya mafarkin jariri yana kuka zai haɗu da ibtila'i da kuma jarabawa a rayuwa, wanda daga ƙarshe kuma abin zai zo ya wuce. Dariya kuma yana nufin arziki mai yawa da kuma cin riba a rayuwa da nasara, kamar yadda kowa ya sani. Shi a mafarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yakan zama gaskiya, yakan zama ƙarya. Domin ba lalle ba ne kuma ya tabbata cewa abin da ka gani a mafarki dole sai ya tabbata a farke, ba lalle ba ne. Amma yana iya yiwuwa abin da ka gani a mafarki ya tabbata, domin mutane da dama sun sha yin mafarki kuma su ga ya tabbata. Akwai mutumin da za ka ga ya yi mafarki kuma yana mafarkin zai wahala ya mafarki duk abin da ya mafarkin shi sai ya tabbata. In mafarkin mutuwa ya yi, to sai an mutu. In mafarkin aure aka yi, sai an yi wannan auren. Idan mafarkin haihuwa ne, sai an yi wannan haihuwa. To abubuwa da makamancin wa'innan, wanda dama shi mafarki ruhi ne da yake fita daga jikin mutum, wannan mafarkin ke iya samun mutum. Akwai kuma mafarki za ka samu wanda yake da alaka da wasu abubuwa na iskokai, wanda shi ma za mu zo mai jawabi a kansa. Amma dai fassarar mafarkin kukan jarirai shine yau abin da nake so in haska mana. Idan ka ga jariri ko kuma mutum yana mafarkin jariri yana kuka, Ibn Sirin yake cewa alama ce ta yawan arziki, sannan da kuma yawan wato yana kuka alama ce ta ibtila'i kai. Dariya yana nufin alama ce ta wato ainihin samun Arziki mai yawa. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sanya alherai da yawa a rayuwarmu, ya kare mu daga dukkan sharri.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.